Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, bidiyon mu ne yau Allah yadda zai mana bayani ne akan menene blockchain yake nufi. In ba ku manta ba, dama muna koyar da yadda ake cryptocurrency. Kun san dama a cryptocurrency ana yawan faɗan blockchain, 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 cryptocurrency yana based on blockchain ne. To yau Allah da bidiyon mu zai mana bayani ne akan menene blockchain yake nufi. Domin mu fahimci menene cryptocurrency yake nufi, dole kun sai mun koyi blockchain. Amma kafin mu shiga bidiyon nan, dala dan uwan, farkon zuwan ga channel nan ne, ka duba kasan bidiyon nan, zaka inda ka rubuta subscribe, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like. Bari mu shiga bidiyon. Dan uwa, blockchain, daga kaji an ce maka blockchain, wato ana nufin wato block. Ita kanta kalma ta block tana nufin kullewa, wato shi kuma chain, wato chain ne aka haɗa shi. Kun san wato chain yana nufin wato sarƙa kenan. Wato shi kansa blockchain, wato shi kansa sarƙa ne, wato wanda aka ɗaɗɗaure ta, aka kukkulle ta, aka harhaɗa ta. Shi yasa aka ce maka blockchain, domin a nuna muka cewa cryptocurrency wato yana da very securely, wato yana da very protection. Shi yasa aka ce maka yana under blockchain ne. Wato shi wannan blockchain din ba komai bane, wato wani ɗan device ne, wani device ne wanda yake receiving din dukkan wani data na cryptocurrency da yake tafiya. Ma'ana wato duk wani information da bayanan cryptocurrency da yake tafiya, wannan shine blockchain yake nufi. Domin ka fahimci blockchain, dole sai mun koma kan database. Idan kun san database, shi ma tafiyan blockchain yana tafiya ne kamar yadda database yake nufi. Yanzu misali database, kamar yanzu ka shiga wani application ko website, duk abin da kai a cikin wannan application din ko website din, shi kansa data da duk wani information da kai zai tafi zuwa kan database ne na wannan application din ko website din. Yanzu a misali ka yi amfani da data, ka tura ma wani message, ka tura masa kaza, za a gani a cikin wannan database din. To shi ma wannan blockchain yana kaman wannan database din ne, shi ma ka yake. Shi blockchain yana aiki ne domin ya tara dukkan wasu information, ya yi gathering dukkan wasu information na mutum, na transaction ɗinsa, da kuma duk wani abin da kai wanda ya danganci cryptocurrency. Wannan shine blockchain, aikin blockchain kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin aikin blockchain. Wato shi kansa blockchain, an gaya muku cewa cryptocurrency yana kan blockchain ne domin ya zama da cewa gane cewa shi cryptocurrency yana da tsaro sosai, saboda wannan tsaron shi kawai ba mutane ba ne suke control ɗinsa. Kawai tun da aka riga aka yi typing, aka yi programming, aka basa wannan, wasu robot ne, wato robot ɗin internet su ne suke control kawai. Kai ba abin da mutane suke, kawai daga an saita shi kawai baransa ake. Wannan kawai ya danganta yanayin kasuwanci tsakanin mutane da mutane. Yadda yake aiki shine, yanzu misali kamar ɓangaren transaction, yana ajiye dukkan wani history na wani transaction din mutane. A misali yanzu ni na tura ma wani Bitcoin daga nan, to Bitcoin din zai to shi wancan blockchain ɗin nan ne zai nuna bayanan wannan mutumin da nuna ma, shi zai nuna wannan bayanan mutumin da tura ma wannan coin din. Sannan shi ma zai tafi zuwa direct zuwa blockchain din ne, sannan daga blockchain shi ma kuma sai a tura masa wannan coin din. Wato ainihin coin din yana cikin wannan blockchain din, a nan ainihi dukkan wani bayanan yake. Shi kuma a zuwa device ɗinka kuma za a nuna maka cewa gashi nan coin da ka to ya to, coin ɗin da ka turo ya to. To wannan shine blockchain. Shi yasa za a ce maka Bitcoin yana based on blockchain ne. Shi blockchain ba wai yana under hannun wasu ba ne, kawai shi yana under kawai internet ne, baya ku shi ba a control ɗinsa. Kawai tun da aka riga aka saita shi, aka bar shi a internet yake aiki ba tare da kai komai ba. Kawai shi tun da aka saita shi blockchain ya fara aiki, ba sai an masa komai ba, ba he wai ka je ka receiving kamar yadda ake tura kaza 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 ba. Shi kawai daga zaran ka tura, kawai dama riga da an yi program ɗinsa, kawai direct zai to. To wannan shine kaɗan daga cikin aikin blockchain. Ok, bari mu je history akan blockchain. Blockchain ya fara ne a shekara ta 2008. Wanda suka fara launching din blockchain su ne Satoshi Nakamoto, wanda wannan Satoshi Nakamoto din ana cewa mutum ɗaya ne, wasu kuma suna cewa ai group ne wanda suka haɗu suka sama group din suna Satoshi Nakamoto. Amma kawai yarjejeniyar mutane sun fi yadda akan cewa shi Satoshi Nakamoto shine ya fara kawo wannan program na blockchain in, kuma sannan shi ya fara kawo program akan yadda cryptocurrency yake. To daga wannan lokacin da aka tsaya aka yi tsarin sa, wato shi kansa blockchain da yadda cryptocurrency yake transaction, ka tura ma wane, shi ma wane ya turo maka, To, haka blockchain yake aiki da dukkan wani information zai gathering na mutane, ka tura ma wane, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane, daga wane zuwa wane. Duk wani transaction da aka yi yana nan yana cikin wannan blockchain din. Kuma a ciki wannan blockchain din, a nan ne ake eban dukkan wani transaction fee da kuka yi amfani ka tura ma wani. Sai dai yana bambanta. Yanzu misali kamar website, kamar ko ce wani application, duk kamar Binance. Binance suna da application ɗinsu ne nasu na kansu. To, su wannan suna da blockchain ne nasu kawai, suna iya ƙara yadda transaction fee nasu, wato duk wani kuɗin da suka tura, akwai wani ɗan commission ɗin da suke cira. Wancan commission ɗin, wato su suke ƙara ma wa kansu, suke sama wa kansu. Wannan ya danganta based on the application ko company da suke amfani da shi. Wannan shine bayani game da blockchain. In Allah da zamu dinga kawo muku duk wani bayani game da cryptocurrency. Kada ku manta ku rubuta mana a cikin comment ɗin bidiyon nan duk wani bayani a dangane da cryptocurrency. Idan ba gane ba, ka gaya mana a cikin comment ɗin nan, za mu kokarta mu dinga kawo muku. A wannan satin Allah in Allah ya da muna so mu gama da bayanin gaba ɗaya cryptocurrency ne kamar mu shiga ainihin yadda channel ɗin take. Kun sani dama cewa mun ce za mu dinga koyar da yadda ake samun kuɗi a online da harkokin duka cryptocurrency. To, wasu da yawa ba san cryptocurrency ba, shi yasa muka ce bari mu dinga kawo wayannan bayanan a hankali a hankali a hankali domin kowa ya fahimta. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, bayanin da zamu yi kawo akan blockchain. Allah da sauran bayanai kuma da suka danganci cryptocurrency ya daga baya. Kada ku manta ku danna mana liking.